A safiyar yau Talata 7 ga watan Fabrairun shekara ta 2023, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya jagoranci buɗe zaman taron haɗin gwiwar ƙasashen Nijar da na Turai a cibiyar taron ƙasa da ƙasa na Mahatma Gandhi da ke birnin Yamai. Wannan bikin ya gudana ne a gaban Firaministan ƙasar, shugaban gwamnati Ouhoumoudou Mahamadou, mataimaki na farko na shugaban majalisar dokokin ƙasa Malam Kalla Ankourao, da babban wakilin shugaban ƙasar Alhaji Foumakoye Gado, shugabannin cibiyoyin jamhuriya, mambobin gwamnati da sakatarorin ƙasashen Faransa, Girka da Portugal. Wasu kamfanoni kusan 400, ciki har da 70 na Turai, masu hannun jari na Turai da kuma wasu kusan 30 daga yankin yammacin Afirka da Magarab suna halartar wannan muhimmin taro da za a kammala a ranar Laraba 8 ga watan Fabrairun shekara 2023. Dukkanin ɓangarorin da suka hada da haƙar ma'adanai, man fetur, noma, kiwo, makamashi mai sabuntawa, gine-gine, yawon buɗe ido sun shafi wannan dandali na kasuwanci. Da yake jawabi a gaban mahalarta taron, shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya gode musu bisa sha'awarsu na zuba jari a jamhuriyar Nijar. Wannan taron kasuwanci na farko na tarayyar Turai da jamhuriyar Nijar na da nufin ƙarfafa haɗin gwiwar tattalin arziki tsakanin tarayyar Turai da jamhuriyar Nijar, in ji shugaban ƙasar.
Nijar ƙasa albarka. Nijar ƙasa albarka. Ba cewa ba sai da Allah ya ba mu mun fi mai nema samu.